Salamu alaikum. Dan zama mai gida, mai gida, mai gida, bacci ma ka kama yi.
Na tashi zan.
Ka tashi mai gida, ka yi ta waje ka gani ko ka samu wani abu. Ka san gidan nan fa babu komai, sai ka zo ka kwanta ka kama bacci kuma.
Kullum sai lokacin mutum ya yi ta sa mutum ke dawowa. Amma mutum ya kwanta ya huta.
In ka hita yau ai baka san abin da Allah ya ba, in jiya baka samu ba, yau tana iya yiwuwa ka hita ka samu ko.
Da gidan da zan maka magana. Gida jau, waje jau. In baccin nan ma an zaka fi. An ce babu. Kawai yanzu da ma mutum ke huta da rana ma.
To mai gida, baka sa hula ba, haka za ka hita?
Hanyar da ke cikin bai kin gigita ni wallahi.
To mai gida, menene abin gigitawa?
Allah ne ba Allah zai kawo ba.
In ba a hita aka nemo ba, Allah daga sama zai kawo mamu.
Allah na waƙe iyayen almadani waɗanda suka yi silar zuwan manzan Allah su ne iyaye.
Ni yanzu yanda ranar nan ma sai mutum ya rasa ina zai yi. Nan zan yi gidan Malam Abba koko ma in ta nan majalisar gidan Malam Tanimu. Ni wallahi kawai nan zan yi.
Alhamdulillah, kai Allah ya Ubangiji ya kai mu shekara mai zuwa mu ci gaba.
Insha Allah, insha Allah.
Gaskiya muna ganin buɗi sosai sosai.
In Allah ya so ya yarda, idan Allah ya kai mu har taro za mu
Duk inda ka zuba biyar sai kaga ta zama 10, ta zama 100.
Wa alaikum assalam, wa alaikum assalam.
Sannun ku da dawowa.
Sannu ku da dawowa, sannu sannu. An taso makaranta ko?
An sha karatu kenan. To me za ka bani kuma ka ce in rantsa ido na?
Me aka samo to?
To.
Ah, duk cikin daga wurin maulidin iyayen annabi ne?
Iyayen annabi.
Masha Allah, masha Allah, haka ake so. Saƙo na isa, haka ake so. To yanzu abin da za a yi, Muhammad, Khadija, ku tashi ku je ku cire kaya, ku ci abinci, sai ku zo ku ci kayan maulidin ko? Ai sauri.
Ga wannan ki haɗa shi ki aje masa nan, in suka dawo sai ki ba su.
Insha Allah. Eh, to insha Allah.
Yanzu bari in tashi in je in ida rarraba kayayyakin nan, kin ga goben Allah kai mu akwai ziyarar
Tabbas, to insha Allah. Allah ya taimaka ki.
Da za a yi, kada aikin ya manya kuma goben Allah kai mu, saboda ba lokaci sosai. Bari in tashi in
Gaskiya to Allah ya tsare. Allah ya sa a fita sa'a mai gida.
A wannan sai ta fama ka taho ka baka can baka can. Haba ni wallahi yanzu ban ma kan ta karo mutane tun da wannan cikin wannan uwar rana. Yanzu na tsaye na zan je, ni zan yi mata. Eh, haba dan Allah dan annabi.
Masha Allah.
Malam Aminu ya malam.
Ana ta ni da wanda zan je yanzu yanzu wallahi.
Lafiya dai Allah ya
Daga nan gidan na bada sako na bada san shine na taho zan je gidanka.
Wani abin alkhairin ne ya faru kuma?
Wallahi ka san da yake yau ake maulidin iyayen annabi.
Iyayen annabi kuma?
Kwarai da gaske.
Iyayen annabi, iyayen annabi, me maulidin iyayen annabi?
Maulidin iyayen annabi watakan su ne suka kawo mafiyayyen halitta kuma sun fi kowa daraja duniyar nan.
Tabbas, tabbas.
Ya kamata mu riƙa girmama su, mu riƙa maulidin su.
Ai iyayen da aka ce ba ruwan ba kayan musulunci suka kai su sun yi wannan ɗinsu.
Ka fahimta, yanzu Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shi ya fi kowa daraja.
Tabbas.
To kuma ta yaya Allah zai yi iyayen shi gurɓatacci?
Kuma wannan abin diba
Ka duba dukkanin annabawan Allah, babu wanda Allah ya sanya mahaifin shi wani wata hanyar banza daga cikinsu, kowa tsarkakakke ne.
Malam, magana ka kamar haka.
Kowa tsarkakakke ne.
Saboda yanzu kaga ita rayuwa yanzu ko gini za ka yi, in kai ba za ka yi foundation ɗin ban za ka fi ka samu gini mai kyau ba.
Ka fahimta kenan.
Kuma tsakani Allah na abin diba ne.
Yanzu haka goben Allah ya kai mu yau gidana an jima da maraicen za a yi walima, hiddo abinci mutane su ci, dan yi jawabi.
Ka ce insha Allah wannan dole ko wannan kuma
Ina gayyatar ka bayan da na baka, ina gayyata ka kuma goben Allah ya kai mu da Allah ina gayyata ka, za mu je kabarin mahaifiyata da mahaifina.
Wallahi duk abin da ka ce in yi zan yi. Allah, duk abin da ka ce a yi za a yi.
masa ziyara. Kai ma ai kaga Alhaji nan aka rihe shi kusa da Alhaji.
Maulidi na maulidin annabi ne.
Kaga sai mu je sai a yi masa addu'a.
Allah ya ji kansa rahama.
Yana da kyau a raya wannan ranar.
Ai wallahi duk abin da duk abin da kace ni dai a yau na bi, wallahi zan yi.
Iyayen annabi, ai iyayen annabi ba mun wasa bane.
Ka yi domin Allah da zuciya ɗaya, kuma ya zama na cewa ka ɗauki iyayen annabi Su ne iyayen kowane iyaye.
Saka da alkhairi. Tabbas.
Insha Allahu.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
A ina godiya, ni ke da Ni ke da godiya.
Ai, ni ke da godiya. Ai wanda ya baka shi ya kamata ya gode maka saboda taimaka mashi kai.
Allah huta gajiya. Allah ya saka.
Na gode, na gode.
Amma bari in koma gidan nan gaskiya.
Na gode, na gode. Sai ka shigo.
Da albarkacin iyayen annabi. In ba iyayen annabi ba zai ma wannan? Yau kusan kwana nawa kullum fama ake yi. Kai. Assalamu alaikum. Ce ni ina ma ne mun manta da sallama garin sauri.
A mai gida, ya aka naga yanzu daga hitarka haka za kuma ranka da kayan arziki?
Wallahi wani bawan Allah, ina Malam Mustapha na nan baya. Ina hita ya ce mani ga wannan saƙon albarkacin iyayen annabi.
Ah, masha Allah, kai aiko an gode Allah. Mai gida, mu gani ne.
Ai tsakani ga Allah mutanen nan mutane ne. Iyayen annabi, ai ni ne kawai da aka yi ta magana iyayen annabi. Iyayen annabi ne tunanin kawai kalan mutanen nan ne wanda a sun tun jahiliya. Amma da yi min bayani.
Alhamdulillah.
Yanzu ma haka akwai magana da muka yi da shi, insha Allah zuwa gobe ko jibi. Da yake ban ma dai riƙe lokacin da ya ce man za a je ziyarar makabarta.
Ah, masha Allah. To
Wannan duk hidiman da kin ganta yanzu kin ga mu je a
To Allah ya mu aiko dai mai gida, bari mu tai a hura wuta a Gaskiya.
Tsakani Allah mun sha lokaci. Ko ki ba shi na mata ma gidan ba.
A yanzu nan za a
Hawaye lale da uwa, sannan milale da uba, sai dai Abdullah da Amina, yan gatan Allah iyaye. Me za ka ce a ranar da za ka tashi gaban